To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu dai al'umma kuna tare da channel ɗinmu na BJ Channel TV, ma'ana burin jagora haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Yau ma muna garin Bichi, mun zo gurin wa'insu bayan Allah ma'abota ya ake aikin Okada ko? Insha Allah. To shine mun zo gare su, ga wani bawan Allah wanda bamu san sunan shi ba, amma daga bakin shi zamu san sunan shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Salisu, ana mun laƙabi da Abubakar Harka.
To, Malam Abubakar sunan shi. To al'umma kuna kallo. To da yake muna bayani ne, muna tambaya kan kuncin rayuwa. To kuma har za mu wuce sai muka ga kuna zaune kuna jiran fasinja. To kuma mun san yadda yanzu yanayin yau take ciki. Shine muke tambaya, ya fasinja suna samuwa ko kuwa sun yi ƙaranci da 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 yanzu?
To wannan ai abin da kowa ya sani ne, ko ba haka ba? In babu kai akwai ɗan uwanka, idan kai kana samu zaka ga wani yana zaune, ko ba haka ba ne? Abin da kowa ya sani ya zama duka duka ɗaya ne, tarewa kawai ake, kebura ake sha, babu abin da za a ce, sai dai a yi addu'a a dage da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma ba wai faɗin bala'in a baki ba, mutum in ya je kai ibada koyaushe dare da rana, ka yi addu'a Allah ya sauƙaƙa abin nan, ba wai ka zo ka ringa faɗin bala'in a baki ba. Shine in ana so a gyara dole sai an tallafa musu da addu'a, su ma sun tallafa da gudunmawarsu da suke da ita daidai gwargwadon abin da Allah ya hore musu.
Su wa kenan?
Shugabanninmu wanda aka tsaya aka dangwala wa ƙuri'a aka zaɓa, wanda sun yi alƙawari. Kaga kamar wanda za a ce ɓangaren tallafin man nan, in dai har ya kasance ƙudurin da shugaban ƙasa ya ce zai yi bai yiwu ba, to yana da kyau tallafin man nan a ce a dawo da shi, ko don a samu wani sassauci da rangwame na rayuwa.
To idan kuma daman ya faɗa ne domin kawai al'umma su dangwala mai, kuma daga baya sai ya share wannan maganar fa, ya kake ganin al'umma za su kalli wannan abu?
To kaga wannan yana cikin zamba cikin aminci, sannan kuma tenuwa tana nan tafe. Dan tuwon gobe ake gyara tukunya ko?
Kana nufin kenan idan tenuwa gaba ta yi, wanda yake bin shi ko kuma wanda yake tare da shi ma ba ma za ku dangwala mai ba kenan.
To ya za ka dangwala? Ai yanzu an dawo zaɓen da za a ringa zaɓen wane mai adalci ne, ba wai jam'iyya ba fa. Za a zo wane ya yi mana, yana da adalci, ba kuma wai jam'iyya za a ringa bi ba.
Na fahimta, kamar misali dai wanda ya mana shi za mu zaɓa.
Yawwa.
To al'umma masu kallon mu, To al'umma masu kallon mu, kun ji abin da ƙungiyar 'yan babura ta ce, su sun zaɓi shugabannin ƙasa ne domin su tallafa musu, samar musu da sassauci.
shi za a zaɓa.
To kuma ƙuncin rayuwar da aka shiga sai ya zamana a ce al'umma ma ba ta su hau mashin suke yi ba, mutum ya gwammace ma ya taka ƙasa ya je inda za shi. Su ba su samu ba, su kuma ba su wannan ba. Insha Allahu dai muna fata wa'inda suke da alhakin taimakon za su ji kuma su taimaka, wanda ya yi alkawari kuma ya cika alkawarin da ya domin
Tsakani da Allah da Annabi, talakawa suna cikin wani haula la'i ko ba siya ba. To dan Allah, tun da Allah ya sa shi gwamnan nan abin da Allah ya kaddara ya ce za ya rubuta, ya ce zai yi, to Allah ka ba shi ikon yi. Kuma mu kuma Allah ka ba mu shugabanni masu alkhairi. Tun da Allah ya ba mu shugabanni masu alkhairi, to su ma muna son dangance gare su ma su yi adalci. Yanda mu ma muka yi adalci muka dangwala ma wanda muke so, to shi ma Allah ka ba su ikon yi su yi adalci dangance da mu ma kanmu da su da mu duk kowa zai ji daɗi a kan lamarin duniya.
BJ Channel TV, ma'ana burin jagora haɗin kalmar musulmi baki ɗaya. Yau ma mun zo gurin wani bawan Allah, har yanzu dai muna kasuwar Bichi. Mun zo gurin wani bawan Allah mai sayar da, ma'abocin siyar da littattafan addini. To amma ba mu san sunan shi ba, amma daga bakin shi za ku ji ko sunan malam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Uwaisu.
To Malam Uwaisu, da yake mun fito ne muna tambayar yanayin ƙuncin rayuwa da ake ciki, saboda al'ummar nan in dai ba magana ake yi mata ba, ita ba za ta iya yi ba. To kowanne muna so ya riƙa mana bayanin iya fahimtarsa ko iya abin da yake so. Idan ya faɗa, saƙonsa zai je inda za a samu sauƙin rayuwa da sassauci.
To mun zo za mu wuce sai muka ga kana sai da littattafan addini, ma'ana irin su hadisai da Ƙur'ani da sauransu. To sai muke so mu tambaye ka wani abu. Shin da yanzu da da, ya yanayin yawancin al'umma suke amfani da, ma'ana siyan littattafan, domin addini shi ma wajibi ne. To ya al'umma har yanzu kamar a da tana yawan siyan littattafan addini domin ci gaban addini, ko kuwa an samu ƙarancin siyan littattafai saɓanin yadda ake ƙuncin rayuwa? Shine muke neman tambaya a gare ka.
Gaskiya ne. To saboda gaskiya a yanzu halin da ake ciki na yanayin ƙuncin rayuwa, to shi wannan ya haddasar da rashin kula da zuwa a zo a sayi littattafai da ake ya kamata. Saboda yanayin rayuwar da ake ciki yanzu, komai babu abun da bai tashi ba, komai ya riga ya tsarance.
Kowa yana ta abinci.
To ana sha'anin abinci yanzu shine ke gaban mutane. To shi ya sama addinin ma da sauransu ya kai ya samu rauni, saboda yanayin abubuwa sun riga sun ɗaukaka. Komai ka bincika sai ka ji ba sauƙi a cikinsa. Tana ɗaya daga cikin abun da ya sa to sha'anin sayan harkar littattafai da za a sayi, saboda mi addini wajibi ne, ko dai sayan littafi ilimi wajibi ne ga dukkanin musulmi.
Gaskiya ne. To kuma kana ganin da yake na ga shi littafin addini, ya farashin shi yake a da da kuma yanzu? A da kamar misali Ƙur'ani izu 60 ana fansar shi nawa, kuma yanzu kuma ana fansar shi nawa?
Eh, haka ne gaskiya. A da can dai sani na misali Alƙur'ani izo 60 wancan warshi ana samun sa ₦1,000, abun da ma ya kai ƙarancin haka. To saɓanin yanzu in dai kana son warshi littafi, to sai ka ba da 10,000 za ka samu littafin warshi.
Ya Rasulullahi. To kuma a ganin ka me ya janyo wannan tsadar, tun da shi ma littafi, ko da yake za dai kai mana bayani me ya janyo wannan?
Ito wasu na kiran zamani ne da sauransu. To amma
Wasu mai.
gaskiya akwai matsaloli daga shuwagabanni misali, saboda wannan abubuwan da suke tsada, ai idan suka tausaya wa talakawa da sauransu, to komai zai dawo da sauƙi, kannan za a samu sauƙi ga komai sha'anin rayuwa.
Ƙwarai kuwa, idan 'yan al'umma suka samu sauƙi, hankalinsu zai dawo wajen karkata zuwa addinin musulunci, har ma mutum ya ƙoƙarin siyan littafi ya karanta. Haka ne ko?
Eh, gaskiya ne.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode.